Thunder Blowers Online TV.
A honorable, tambaya ta farko, kana cikin 'yan majalisun nan na wakilai guda bakwai waɗanda sulhun nan ya zo ma da rashin adalci, kuma in ka saurari ra'ayoyi da ke tafiya, idan ma an yi ma wasu ire-iren waɗannan hukunci, kana ɗaya daga cikin ɗaiɗaiku waɗanda aka gani ya kamata a ce an nemi maslahar bar maka kujerarka domin ka ci gaba ka ɗora da inda ka tsaya wajen hidima da al'ummarka. Ko ma ba a yi maka wannan ba, ya zan an tuntuɓe ka, an nemi amincewarka, ba a maka yankan hukunci irin wannan ba ga tsari na siyasa. Shin lokacin da kuka ji wannan hukuncin da gwamna ya yanke ƙashin kanshi, ya kuka ji?
To ka gani, mutumin nan ya yi sulhu a gaskiya, daga shi sai shi, shi kaɗai ya je ya sulhu. Babu wanda ya shiga ɗakin da aka yi sulhu aka fito aka yi signing takarda, ba wanda ya shiga da shi. To ka gani, inda a ce akwai mutuntawa, kaga dole in ɗauko tarihi. Dan an hana ni kujera a ce wai shi zan kawai bashi in canza sheka, ba shi ba ne. Zan ba ɗauko tarihi daga farko tiryan tiryan. Dan ni ba mutum ne mai surutu ba, ba na yawan magana, ni dai in aiki, in yi abin da nake iyawa, abin da ban iya in ban ma Allah shi. To kaga bawan Allah nan mun bi shi tsakani da Allah. An ce za ka so mutum, ka so shi don Allah. To mun bi shi kuma mun so shi don Allah. Wallahi duk abin da yake yi, wanda ya laifi tsakanin shi da Allah, mu kuma biyayyar da muke mishi, muna ganin muna kyautata zaton cewa zai taimaki al'umman Zamfara, saboda matakan da muka ga ya fara ɗaukowa kaman da gaske yasa muka bi shi. Amma in gaya maka, mutumin nan ni na sani ban yi waya da shi ya fi so biyar ba tun da muka ci mulkin nan.
Kana dan majalisar tarayya?
Dan majalisar tarayya. Uwa uba, in ka je duk inda yake, in ka zo bakin gate ɗan sanda zai tare ka, sai dai mu gaji da tsayuwa, muna so mu gan shi mu juya mu koma.
Da matsayinka da status.
Ba ni kaɗai ba, daga ni har sanatoci, duk kowa, in wani bai sani ba a sani abin da ya faru da mu kenan. Baya ganin mu. In ya kira ka to yana da wata buƙata da kai. In na ga text ɗin shi, to wani ya yi zagi a social media a yankinka, sai ya turo maka text ɗin ba wani bayani, saboda ka gani me ke faruwa a yankinka. Ko ka mai bayani ba zai ansa ba. To abubuwa na nan sun ta taruwa. Ka gani a Zamfara yanzu ni ne fellow na Nigerian Society of Engineers na biyu. Akwai wani dattijo ɗaya, yanzu ni ne na biyu. Ba ƙaramin abu ne a ce a Zamfara an zo Zamfara wurin ka za ka yi taro da wasu organization na engineers, ka kawo ni aka ce ai this is a fellow of Nigerian Society of Engineers. Ai za su san cewa za su yi magana da wanda ya san me ya kamata. So achievement ne ba kaɗan ba. Na aika mishi sako, na aika mishi hotuna, na aika mishi komi, har wa yau bai kira ya ce "Suleiman, congratulations" ba. Na ƙyale. Aka zo na biyu, aka karrama ni da doctorate degree a Harris University, Togo. The same thing, har yau bai ce mun congratulations ba. To mahaifiyata ta mutu, ta rasu, Hajiya Amina. Nan ko bata haife ni ba, mahaifiyata ce.
Mahaifiya ce.
Amma har yau bai kira ni ya ce mun "Suleiman, ya aka ji da haƙuri" ba. Amma duk na haƙura, na ce eh, na mashi uzuri cewa abubuwa yana da uzuri da yawa, shi yasa bai iya yin haka ba. To amma ɗaya, biyu, uku ya nuna cewa akwai manufa. To me manufar? Me yasa ya ƙi ja mu a jiki? Ai mu ba dabbobi ba ne, mun san me ake yi. Ya ƙi jan mu a jiki ne saboda me? An ce baka sabawa da kaza, sabo da kaza bai ta hana yanka ko? Eh, to ka san abin da aka yi karin magana nan, saboda in ka saba da ita kila ka ji baka son ka yanka dan ka saba da ita. Shi yasa aka ƙi yadda mu zo kusa da shi. Ya ƙi, ya tattare, saboda me? Ya riga ya yi cinikin kujerunmu don ya sayi kujerar shi.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder